Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Hankalin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ya gagarumin matuƙar tashi yayin da ake sa ran Nijar, Mali da Burkina Faso za su koma su shiga cikin ƙungiyar BRICS bayan ficewarsu daga cikin ƙungiyar. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda aka bankin bada lamuni na duniya ta bayyana akan cewa jamhuriyar Nijar a cikin wannan sabuwar shekara ta 2024 za ta fi kowace ƙasa a yankin Afirka ƙarfin tattalin arziki da kuma fitar da gangan man fetur ƙasashen duniya tare da haɗin gwiwar ƙasar ta China daidai a cikin jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda hukumar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ƙara rubuta wata takarda da koran wasu ma'aikatan sojojin diplomasiya na ƙasar waje a jamhuriyar Nijar ɗin. A kuma zalika dai za mu karkare mu kuma da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma shin kuna goyon bayan Nijar, Mali da Burkina Faso da su je su shiga cikin ƙungiyar BRICS, ko kuma a'a kawai kuna ganin bai kamata shiga ƙungiyar ba, ko kuma a'a kuna ganin kawai kamata su koma su je su haɗe kawunan su a cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan da a dawo da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna buƙatar mulkin soji? Domin fa tabbas fa mulkin soji alkhairi ne kowa iya yanzu ma mun ji mun gani, musamman ma irin makaman da suka so daga Turkiyya da kuma ƙasar ta Rasha. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da Yahu ta yi gagarumin matuƙar fusata a bayan ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. Shugaban ƙasar Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana takaicinsa akan cewa tabbas wannan ficewar ƙasashe uku sun yi ta ne da wata manufa, wanda suna ganin cewa kamar ba yin kansu bane, zuga su aka yi domin su fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, domin ƙungiyar ECOWAS tamkar uwa da uba ce ga duk wani ɗa inda a yankin Afirka yake. To amma Nijar da Mali da Burkina Faso suna da burin ganin sun tarwatsa wannan ƙungiyar ta ECOWAS, kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana, tare kuma da bayyana takaicinsa akan ficewar ƙasashen guda uku na yankin Sahel daga cikin ƙungiyar. Sai dai kuma ana sa ran cewa ƙasashen guda uku za su shiga cikin ƙungiyar ta BRICS, wanda ƙungiya ce wata take da ƙarshen jagorancin ƙasar ta Rasha, wato maso ƙarshen jagorancin Vladimir Putin. Kuma kazalika cikin wannan sabuwar shekara Dubai da Saudi Arabia da Habasha da dai wasu ƙasashe sun samu nasarar shiga cikin ƙungiyar BRICS ɗin, wanda ita ma dai Mali da Nijar da Burkina Faso ake sa ran za su shiga cikin wannan ƙungiyar. Kuma tabbas idan suka shiga wannan ƙungiyar sun zama su ne dai ƙasashe farko a Afirka waɗanda suka fara gogayya da manya-manyan ƙasashen duniya a cikin ƙungiyar ta BRICS. Tabbas Nijar da Mali za su iya ajiye gaggabar tarihi na shigar su cikin wannan ƙungiya. Amma sai dai kuma ita ECOWAS tana ganin hakan ba ƙaramin koma baya bane idan ƙasashen guda uku suka shiga cikin ƙungiyar BRICS. Tana ganin cewa tabbas hakan ba ƙaramin gagarumin koma baya bane da kuma faɗuwa a yankin yammacin Afirka, domin ba iya ƙungiyar ECOWAS ɗin ba. Sai dai kuma jamhuriyar Nijar ta tabga ficewar wasu dakaru. Hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun kori wasu sojojin rundunar zaman lafiya ta ƙungiyar tarayyar Turai a Sahel, wato EUCAP Sahel, da ma shugaban ƙungiyar daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar ma baki ɗaya. Wannan na zuwa ne lokacin da ya rage sama da watanni 4 wa'adin da hukumomin suka baiwa rundunar na ficewa daga cikin ƙasar ya cika. Kazalika gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kori babban wakilin hukumar kula da samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PAM a ƙasar. A cikin wata wasiƙa ce da ministan cikin gida na ƙasar ta Nijar Janar Mohamed Tumba ya rubuta, kana ya aika wa shugaban rundunar ta EUCAP Sahel reshen Nijar, ya sanar da baiwa sojoji 15 umarnin ficewa daga ƙasar a cikin sa'o'i 72, yana mai zargin sojojin da shigowa cikin ƙasar ta Nijar ba tare da sanar da mahukunta ba. Alhali tun a ranar 4 ga watan Disamba da ya gabata suka soke yarjejeniya da ta haɗa Nijar ɗin da ƙungiyar Tarayyar Turai kan zaman wannan runduna ta Tarayyar Turai, tare da ma bata wa'adin watanni 6 Domin ficewa daga ƙasar baki ɗaya kamar yadda yarjejeniyar girkin rundunar ta tanadar. Sai dai kuwa ƙarshen makon da ya gabata, mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun kori shugaban rundunar baki ɗaya Katja Dominic, 'yar ƙasar Jamus, inda suka tare ta tun a filin jirgin saman Yamai bayan dawowarta daga balaguro, suka tilasta mata komawa kai tsaye daga inda ta fito. Ma'ana dai ba su ma bari ta shiga cikin ƙasar ba, tun a filin jirgin sama na Yamai suka ce dole dole ta juya ta koma ta fice ta bar musu ƙasa. Kuma Malam Ismaila Muhammadu, shugaban ƙungiyar Depot Nijar da ke goyon bayan gwamnati, ya yaba da matakin mahukuntan, yana mai cewa sai dai kuma ba a duka 'yan Nijar suka yaba da wannan mataki na hukumar mulkin sojan ƙasar ba na koran sojojin wannan runduna ba. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan koran wa'annan rundunar da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yi, ko kuma a'a kuna ganin kamar ci baya ne a ƙasar? A share ɗaya kuma, hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun kori babban wakilin hukumar samar da abinci ta MDD a Nijar, wanda shi ma suka tare shi a filin jirgin sama na birnin Yamai lokacin dawowarsa daga balaguro, inda suka umarci nan take ya fice daga ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Sai dai Malam Ismail Abubakar, wani matashin ɗan fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar mahukunta su yi wa 'yan ƙasa bayani kan wannan mataki na korar babban wakilin hukumar samar da abinci ta MDD sakamakon irin halin da ƙasa take ciki, domin kowace ƙasa fa ba ta ƙin tallafi, kuma kazalika kowace ƙasa ba ta ƙin abinci. Kawo yanzu dai hukumar ta PAM bata kai ga cewa open ba game da matakin korar babban wakilin nata a ƙasar, yayin daga nata ɓangaren ƙungiyar AU ta nuna rashin jin daɗinta game da matakin mahukuntan ƙasar ta Nijar kan koran shugaban rundunar ta Sahel, duk da cewa wa'adin kammala ficewar rundunar ta doka bata cika ba. Domin sojawan sun ba da wa'adi kuma wa'adin bata cika ba, amma duk da haka suka ce cewa dole sai sun fice daga cikin ƙasar, sun bar musu ƙasar ta su baki ɗaya. Nijar dai ta ƙara samun gagarumin ci gaba bayan da aka kifar da gwamnatinta, musamman ma irin ziyarar da Firayim Ministan ya kai ƙasar Turkiya ya dai samo wasu tarin makaman yaƙi. Sai dai kuma idan muka dawo ƙasar ta Najeriya, shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara bayyana kan cewa 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri da kuma mai da hankula tare da taya su da addu'ar samun nasarar kammala wa'adin da suka ɗauka a kan karagar mulki, domin sanin hanyoyin da za a bi domin sanya al'umma tare da rage al'umma da raɗin halin tashin halin da suke ciki. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa duk wani hali da 'yan ƙasar ta Najeriya suke ciki suna sane, kuma kazalika suna iya bakin ƙoƙarin su. Dole ne sakamakon ƙasar ta riga ta rikirkice, shi yasa dai 'yan ƙasa dole za su ɗan ji jiki na 'yan kwanaki, amma idan suka yi haƙuri sauyi na nan zuwa, kuma kazalika daɗi na nan zuwa nan gaba insha Allah a ƙasar ta Najeriya. Duk waɗan Najeriya sai ya yi farin ciki tare da alfaharin kasancewarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya, domin tabbas kowace ƙasa da irin nata irin ƙalubalen da take fuskanta. Amma tabbas kuma yanzu a ƙasar ta Najeriya babu abin da ya fito 'yan Najeriya tuwa ƙwarya face irin yadda dala ta yi tashin doron zabi da kuma yadda kayan abinci da kayan masarufi ke ci gaba da ƙara tashi a ƙasar ta Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Yobe Bukar Abba ya riga mu gidan gaskiya. Sai kuma sayin sa Atiku da Tinubu rufe kasuwancin canji a Abuja da kuma Kano. Da ba cire tallafin mai ba da wahalar Najeriya ta fita yanzu, kamar yadda gwamnatin tarayya ta faɗa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya Alhaji Muhammad Idris Malagi ya ce da gwamnati bata cire tallafin mai ba da wahalar da ake ciki a ƙasar ta fi haka a yanzu. Ministan ya bayyana hakan yayin da yake kare matakin gwamnatin ƙasar na cire tallafin mai a yayin wata hira da tashar talabijin na Channel. A lokacin jawabinsa na farko bayan rantsuwa a Abuja a watan Mayun shekara ta 2023, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu sauran tallafin mai. Tun daga lokacin da shugaban ya sanar da janye tallafin mai, kayayyaki da sauran harkokin rayuwa a Najeriya suke tashin goron zabo, rayuwa take ta ƙara tsada ga jama'a. Sai dai kuma kusan kashi 90 kaso 70 cikin 100, sai dai kusan kashi 81 cikin 100 na ma'aikatan Najeriya ba sa wani ɓangare da ke samar da ci gaba ga tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda shugaban kwamiti da shugaban ƙasar ya kafa na manufofi tare da tsare-tsaren kuɗi da sauye-sauye a haraji, wato Taiwo Oyedele. Oyedele ya ce duk da cewa yawan marasa aiki a Najeriya kaɗan ne, inda yake kashi 4.2 cikin 100, yawancin 'yan ƙasar masu aiki ba su da wani amfani na ƙwarai ga tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani. Wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon koda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.